إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, nake roƙon Allah ka tabbatar da mu kan aqidatu Ahlus sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mutuwa Allah ka kashe mu Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko da yaushe idan manzan Allah ya saya sai ya nanata masahabbai gaskiyar magana ita ce maganar Allah, sa'annan shiriya kuma na alkhairi ita ce shiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mummunan lamari sai manzo Allah ya yi bayani. Manzo Allah bayan ya gabatar da gaskiyar magana wanda ba za a gabatar da wani magana ko a yi muƙaranan wani magana da maganan nan ba, magana Allah ita ce maganan gaskiya, sai ya tabbatar da kuma shiriyan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shiriya na gaskiya. Sannan manzo Allah ya ce kun ga bayan wanga abu guda biyu, abin da ya fi muni muhdathatuha, abin da ya fi muni ga magana Allah an nuna maka, sa'annan ga shiryan manzo Allah maka bayani muhdathatuha, sai ka ajiye wa'annan guda biyun ka je kana wa'ansu kirkire-kirkire, kana kage-kage, kana sa dabarunka da karambaninka. Manzo Allah ya ce sharrul umur kenan. Bayan Allah babu shakka sharrul umur ne. Gana Allah ka ce gana ka, gana manzo Allah ka ce eh kai kuma gana ka. Bawan Allah ba mummunan mutum, ba mummunan mutum kaman dan bid'a. Manzo Allah ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Dukkan bid'a ba wanda ni manzo Allah na fitar a ciki, dukkanin bid'a gaba ɗaya dalala ce inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata riwayar manzo Allah ce wa kullu dalalatin finnar. Dalala kuma bata, bata ba shi an maka bayani inda bata zai kasance ba. Dukkanin bata ranar tashi alkiyama wuta. In dai shiriya ya kai mutum aljanna, bata kuma wuta zai kai mutum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya yi masahabai wasici ya ce usikum wa nafsi bi taqwallah, usikum bi taqwallah, ina muku wasici bi taqwallah, da ku bi Ubangiji Allah da takawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, Ubangiji Allah na muna bayani akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Declaring ne wanda Ubangiji Allah da kansa yayi declaring. Ba wani mutum wanda Allah ya masa wanga declaration shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah yayi wani declaration, Ubangiji Allah yayi declaration. Wanga declaration ga da Ubangiji Allah yayi kan manzon Allah, ba dan Adam da Ubangiji Allah ya daraja da irin wanga darajan. An yi darajoji daban-daban. Annabi Adam an daraja shi, Annabi Ibrahim an daraja shi, Allah ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sa'annan Annabi Musa Allah ce wa kallama Allahu Musa taklima. Sa'annan Annabi Isa shi kuma Ubangiji Allah ya mutunta shi, Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya ce a gaya muna, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji Allah na ga mana inna Allah, lalle shi Allah, domin takdirin maganan ne kaga da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, asalin maganan ne inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusallun. Sai Ubangiji Allah yi shi inna Allah, sai wani ya ce to malam, in dai asalin maganan shine inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusallun, ya Allah bai haka ba? Allah ya ɓoye nashin ne ya gama shi da mala'iku don mu san darajar mala'iku. Dalilin da yasa Allah ya haka, ya ce inna Allah, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mu duka mun san darajarsa, shi ya yi halittar sama da kasa da abin da ke cikinsu, da kai da kake zaune, da abin da ka samu, da duk wani ni'ima, da duk wani abin da ake kiransa halitta, Ubangiji Allah ya halittansa. Ya ce ni Allah da kaina, wanda ba wanda ya isa ya kusa da ni, na girmi kowa, na fi kowa daraja, na gagari kowa, na wuce kowa baki ɗaya da irin matsayina, amma ni Allah usalli ala nabi, ina yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Duba darajar Ubangiji Allah subhanahu wataala, ya ce shi Allah subhanahu wataala yusalli ala nabi, yana yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Sai muna tambayan malumma, to ya manan salatin Allah kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Malumma suka ce salatin Allah, salati daga Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rahmatuhu wa ridwanullahi alaihi, rahmatuhu wa ridwanullahi alaihi, Rahman Ubangiji Allah subhanahu wataala wa ridwanullah, da yaddan Allah kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ke yin sa? Allah ya kawo fi'lul mudari' mu gane. Yanzu aka muna muku bayanin ga Allah na gaya muna in an wayi gari kamar wurin mu kenan, to Ubangiji Allah yusalli ala nabi, Allah na tara mala'iku yana gaya musu rahama na yau yana kan Annabi Muhammad. Kuma ina son dukkan ku ku gane ni Allah subhanahu wataala na yadda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku kuma su ma in sun ga Allah yayi, sai Allah ya ba su dama ya ce kuma mala'iku kuma ku yi. Mala'iku kuma na yi ma Annabi Muhammad salati. Malum ma suka ce to menene salatin mala'iku kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Suka ce addu'a wal istighfaru la. Mala'iku yanzu haka wa wanda ya san adadin su ko su nawa ne, ba a san adadin su ba. Ga Jibril, ga Israfil, ga mala'ikan mutuwa, ga Munkarun wa Nakir, da wanda yake wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin su, dukkanin su baki da suna manzo Allah salati. Mala'iku, hatta mala'ika mutuwa na yin manzo Allah salati. Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya kai manzo Allah Isra wal Mi'raj, sanda manzo Allah ya ga mala'ikan mutuwa suka yi sallama da shi, aka yi sallama ya ansa, ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzo Allah ke tambaya wa ke ga, na ga kowa na murmushi, to amma shi ya gama ido, aka ce mala'ikan mutuwa kenan. Eh, shi haka yake, ya gama ido ne. To wannan mala'ika bayan Allah, hatta shi wannan mala'ikan yana yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati. Ya manan salatin su? Addu'a, suna yi ma manzo Allah addu'a.
Wani addu'a suke nema? Wani addu'a suke ma manzo Allah? Me manzo Allah ke nema ne har suke addu'a? Suna gaya ma Allah, Allah ka kara ni'imanka, ka kara rahamanka, ka kara yaddanka kan Annabi Muhammad. Kullum suna gaya ma Allah. Mala'iku bayan Allah, ci da shan su shine yi ma Ubangiji ibada. Sai Allah ya ce to shikenan, ya ayyuhal ladhina amanu. To yanzu sama gaba ɗaya da halittun da ke cikin sama gaba ɗaya da wanda ya halicci sama da kasa gaba ɗaya suna yi manzo Allah salati. Sai Allah ce to kuma wanda kuke duniya na kebance waɗansu category cikin mutane su kurin zai magana da su. Su wane ne? Ya ayyuhal ladhina amanu. Shi sa bayanin da za mu yi ga in baka cikin ya ayyuhal ladhina amanu ba da kai ake ba, da ya ayyuhal ladhina amanu ake. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani billahi rabba wa bil Islami dina wa bi muhammadin nabiyya sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma ku ringa yi ma manzo Allah salati wa sallimu taslima. Sa'annan duk inda kuka gan shi ku yi ma manzo Allah sallama. Sallu alaihi, kuma sa salati, wa sallimu taslima. Sa'annan kuma da kun gan shi ku ce mai assalamu alayka ya nabiyallah, assalamu alayka ya nabiyallah, assalamu alayka ya nabiyallah. Mun yi bayanin salatin Allah, muka yi bayanin salatin mala'iku. To ya salatin mu yake? Salatin mu shine addu'a'u wa ta'zimu amrihi. Yi ma manzon Allah addu'a. Ya za mu yi manzon Allah addu'a? Shine lokacin da za mu invoke lamarin Allah, za mu ce yawo Allah, ya kai Allah subhanahu wataala, muna roƙonka kai manzon Allah salati. Domin hatta mu da kanmu ba muke salatin ba, ku ji. Domin za ka yi salatin nan, mun bayanin salatin nan ba muke yi ba, muna cewa Allahumma yawo Allah, bi ma'ana in ka ji an ce Allahumma ma'anarsa shine ya Allah, ma'anarsa shine ya Allah salli ala Muhammad, kai Allah kai ma manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisa yadda abin yake kenan, salatin da Allah ke yi da rahama da ni'imomin nan mala'iku na yi, mu ma namu muna kiran Allah ne Ubangiji Allah ya tabbatar, domin ba abin da za mu yi ma manzo Allah shaida abin da manzo Allah ya muna. Eh, ba abin da mu za mu yi manzo Allah. Zuwa manzo Allah ni'ima ne gare mu, zuwa manzo Allah falala ne gare mu, zuwa manzo Allah mutunci ne gare mu. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Gabaninsa maguzawa ne, kowa kowa ba maguje ne. Wa'ansu ma ba sa wando, wa'ansu ma in sun sa wando shi kaga nono na nan, kaga wannan bautata ma dutse, wannan bautata ma kaza. Ai na Larabawa aka yi bayani, in za a gaya maka abin da wani kai kakan kai bautata mawa. Kaga muna bayani muka ce wa'ansu muna bayanin Larabawa suna bautan dutse, muna bayanin Larabawa suna bautan wato itatuwa. Shi kana cewa kai Larabawan ga aka suke, ya za ce Balarabe na bautan alkama ko ya doki dabino yayi Allah yana bauta. Kai nasu Allah ya bayani, inda an fito da na kakanninmu shekare na kanka, shekare na kanka. Ka duba fa, duba India, duba India, irin hikiman da Allah ya bai India da bai wanda Allah ya yi ma mutanen India. In ana bayanin masu ilimin duniya, bayan Allah yana da wuya dan India ya zo na biyu. Ko da yaushe dan India na farko ne, na farko shi farko yake zuwa. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, Allah ya girmama su, amma in ya ga shanu sai ya duka ma shanu, sai ya duka masa, sai ya duka masa. Lafiya wai Allah shi kenan. Kaga mutum malam babban dokta ne, babban likita ne bayan Allah, sai kaga ya kwanta sa ya doki kafa ya dora kansa. In ka ci naman sama ya zama rigima. Akwai wanda aka yi bincike wai sun yanka sa, sun ji yunwa suka yanka sa, suka saka nama cikin firij. Malam aka gaya, aka yi gangami, aka gaya ma yan kauye kama ai an ci sa. Malam wa'annan mutanen nan sai na kai su lahira su duka. Lafiya wasu sun ci naman Allah. To bayan Allah, kaga nan da Allah ke ce muna wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wanga shine lalle bata bayyananne. Kana bautata ma dabba wanda za a kashe shi a dafa namansa a ci, ko kuma shine Allahnka, kuma ka je ka yi illa aka ce lafiya, ka ce wani ya kashe Allah. To kaga wurin ake tabbatar baka da hankali. To kaga na Indiya kenan.
Akwai wani bi kai kakanka kiyashi yake bautata mawa, wani bi wani kakan wani kakanka wani gafiya yake bautata mawa, wani bi kakan wani bera yake bautata mawa. Shi yasa zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babban ni'ima ne gare mu. Shi yasa Allah ya gaya muna wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tabbata a cikin bata bayananniya. Bayan zuwan manzon Allah, Allah ya aiko shi ya kawo muna wanga babban ni'ima. Akwai wani abu ko da ake nema wurin mu? Ba abin da ake nema wurin mu, ba abin da yake nema wurin mu, sai dai yana neman kanmu da kanmu, mu ceci kanmu da kanmu. Shi yasa in za mu manzo Allah addu'an nan shukur ne, don Allah ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Shi yasa godiyan nan shine bayan Allah, bayan manzo Allah ya zo mun zama musulmi, mun gane hanyar da za mu mu samu gidan aljanna, mun gane hanyar da za mu mu samu mu kiyaye kanmu game da barin wutan jahannama. Godiyan da za mu manzo Allah shine masa salati kurum. Shi yasa wurin wannan salatin nan ba wani abin da zaka ce da Allah kai manzo Allah kaza ko kai a'a, sai dai ka ce Allah salatin da kake yin nan ni gani nan ni bawa ina roƙonka ka kare manzo Allah salati. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya muna, ya ce Allah ya ce a gaya muna, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, yasa da muminai kurun ake, sallu alaihi, ku yi manzo Allah salati, wa sallimu taslima, in kun gan shi ku girmama shi, kuna su ku ce mai assalamu alayka ya nabi Allah. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wanga hadisin ga kuma Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito wanga hadisin ga. Abdurrahman ibn Abi Layla qala ya ce laqiyani Ka'ab ibn Ujrata. Ka'ab ibn Ujra ya hadu da wato Abdurrahman ibn Abi Layla, faqala sai ya ce ma Ka'ab Abdurrahman, ala uhdi laka hadiyatan, ba za ka bari in baka kyauta ba, baka bani dama in maka kyauta? Sai ce ƙwarai amini kyauta. Sai ya ce masa kharaja inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle Annabi Muhammad, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kharaja alaina, wani rana kai sai shega manzo Allah ya fito muna. Bayan saukan ita wanga ayan sai ga manzo Allah ya fito, sabai na zazzaune bayan saukan wanga ayan sai suka ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, ga aya ta sauko, Allah ya yi bayani yana maka salati, mala'iku kuma na maka salati, an ce mu ma mu maka salati mu sallama maka sallamawa, ga shi yanzu mun sallama ka ansa sallama, amma abin da muke son mu sani ne ya kai Annabi Muhammad, fa kaifa nusalli alaika, manzo Allah ya za mu maka salatin da Allah ya ce a maka, don ba mu taba jin bayanin salatin ka ba shi yanzu. Yasa manzo Allah kaifa nusalli alaika, ta yaya za mu maka salati? Manzo Allah maluma suka ce sakata, manzo Allah yayi shuru wani lokaci mai sawo, har sahabbai suka ce kai tun mu ma da ba mu tambaya ba. Kaman kai ma mutum tambaya yayi shurun karsa gane cewa kai kaman tambayan yayi nauyi, ana jefa maka tambaya shi kai shurun. Manzo Allah yayi shuru yana kallon su, yayi shuru yana kallon su, yayi kawaici, yayi shuru yana kallon su, kace kai wani da baka yi tambaya game da yafi gashi ka kuntata ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaba da shi manzo Allah ce kulu ku ce. Ashe shurun nan maluma suka ce wayi ke ne yake karɓa, wayi ke ne yake karɓa. Shi yasa salatin da za mu muku bayanin ga daga Allah, daga manzo Allah zuwa ga bayin Allah, ba wani salatin da ya kai shi.
Allahu Akbar.
Nan da nan shi manzo Allah ce qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wani riwaya manzo Allah ce qulu ku ce Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka manzo Allah. Shi sa riwayan ya zo daban-daban.
Wanga na farko kenan. Wani ya tambaya, to ya aka yi zo daban-daban? Kaga wannan shi ya tambaya, manzo Allah ya yi bayani. Wani kuma ya tambaya, manzo Allah ya yi bayani. Wani ya tambaya, manzo Allah ya bayani. Wasu suka tambaya, manzo Allah ya bayani. Nan ya ce kaza, can ya ce kaza, ya gaya mu wani kaza, ya gaya mu wance kaza. Dukkanin su baki da kamar manzo Allah na gaya muna, na muku shi da yawa ne. In ba kai wannan ba, kai wancan. Abinda manzo Allah bai ba da guda ko biyu ba, ka je kana bin na wani kato.
Sam.
Ga kala Allah kala Rasul, ka je kana bin kala kato, ka je kana bin kala Shehu. Wallahi da kala kato da kala Shehu gara na ce kala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Gara wannan. Ga kala Nabi fa, ga kala Nabi, ga abin da ya fito bakin Annabi Muhammad, wanda kuma maganan ga ya fito bakin sa fa, Allah da kansa ya ce inna Allah wa mala'ikata yusalluna 'alan nabi. Allah na masa salati, mala'iku na masa salati. Magana ya fito bakinsa, she ka aje ka ce wai Shehu Ibrahim yayi nashi, Shehu Tijani yayi na wani malam kaza, duka ba mu son na kowa, na manzo Allah ya ishe mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na manzo Allah ya ishe mu, ba ruwanmu da na kowa, kowa ne kowane iri ya kai iya larabcin salati, ko ya saka jujjuya. Na ransa da Ubangiji Allah da ya halice ni, na manzon Allah ba ya fi naka ba, shine daidai, shine daidai. Manzo Allah ya bayani ina hankalin dan adam yake. Manzo Allah ya nuna maka abu, haka iya ka buɗe baki don sabar rashin kunya, sabar rashin kunya. Bayan manzo Allah yayi bayani, in ba don rashin kunya ba haka ce eh nashi na nan wo, amma an yayi na kaza. Yi ma sarkin garin ku haka nan mana, sarkin garin ku yi mai haka nan, ka ce sarki ka faɗi amma mu ma mun ce kaza. Ana wannan ba yi.
Sam.
Hatta ma shugabanni mu arnan ga wannan shi dogo da gajere, in kaga yadda muke bin su, John ya ce, Nana Addo ya ce, a ta faɗi. In kai wasa ka sake magana, in aka aiko magana daga staff, Flagstaff House, aka ce a faɗi muku, sai ka je ka sake, kana nan lata dai zo an sallame ka lafiya, ka yi matafiyan NPP bid'a.
Allahu Akbar.
John ya yi man magana ya zana, ya ce to a aika shi, aka aika, ana nan sheba labari ya zo lafiya, ce wai kashe kai kaje kace to ya faɗi kaza, amma ni ma matsayi na communicator, ni ma na ce kaza. Kana nan takarda da ya zo lafiya, kai ma John, kai ma tafiya NDC bid'a. Ba wai suna iya sai a ce an buge shi ba, wani ya zo ni ma ina so sha ce ba a aka sayawa, an buge ka, muna ta fama a buge ka. Nan NDC sun buge wani, NPP suka buge wani, lafiya. Wai tafiyan nan akwai ka'idodi, sun ki bin ka'idodi, sun yi bid'a, an buge su. In dai cikin tafiyan duniyanci in aima mutum bid'a yana bugewa, ina ga wanda ya ma Allah da manzo Allah bid'a. Afala taqilun, ba ku da hankali ku auna ku gani. Wallahi na ransa da Allah, ko gidana ka zo yanda na aje kujera na fita kace ka juya min inda yake, ka san ni na haya gidan nan da gidana, ni na haya gidan nan da kudina.
Am.
In kuna so ku gura ku gani, ko tafiyan da ake ga hatta ma cikin yan bid'an ga ana tafiya, shaka ji Shehu ya faɗi magana. In Shehu ya aiko magana daga gida ya ce a zo a ga muku yan Tijaniya, Shehu ya ce kaza, kun ya ku sake magana Shehu Ibrahim, sake maganar Shehu Ibrahim ka ga yadda yan Tijaniya za su yi da kai lafiya. Bai ma Shehu Ibrahim bid'a, amma kana ma manzo Allah bid'a, bai ma Shehu Tijani bid'a.
Allahu Akbar.
Abinda Shehu ya faɗi shi ne. To in dai kana kiyaye abinda shehunka ya faɗi, to ai manzon Allah ya fi ƙarfin shehunka da uban ma shehunka. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam salati. Bayan kun masa salati, sa'annan kuma wasallimu taslima, ku masa sallama matikar sallama, bi ma'ana ku mutunta manzon Allah wurin gaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Azimuhu, bayan kun mai addu'a, azimuhu, ku girmama shi. Manzon Allah ba bin renin ku ba ne. Akwai wanda suke zuwa su saya bayan taga sura, ya Muhammad lafiya, wajen Allah ya ce kowa guda ne Muhammadu. Allah ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun.
Allahu Akbar.
Muhammadu Muhammadu, Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar yadda kuke kiran juna ku ta kiran manzo Allah kana yafi ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana addini amma akwai girmamawa, akwai mutunci. Sannan girmama manzo Allah, akwai wanda kiyama kurun zai shiga gidan aljanna ba don komai ba, ya girmama manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ke girmama manzo Allah. Zauna zauna, Tashi tashi, bari bari, yi na yi. Girmama manzo Allah kenan, girmamawa kenan. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Annabi Muhammad yayi bayanin wanga salatin. Bayan da manzo Allah ya wanga bayanin salatin, akwai kuma hadisi wanda yake Aus ibn Aus ya rawaito sa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaji Aus ibn Aus, yaron Aus, baban kuma Aus, yana da kyau, sunna ne, ba laifi ba ne, yana da kyau ƙwarai ka sa ma kanka, ka sa ma ɗanka sunan kanka. Kaka bara ce wai kara karan me? Kai ka haifi abinka, da za ka haifi abin kai kara ka haifi wani ba, kai no ka haifi abinka ko? To shi yasa tunda ka haifi abinka ba laifi ba ne kuma ka ce me, ka sa in kama yaron ka kai sunanka Anas, shi ka sa ma yaron kuma Anas. In sunanka Muhammadu, ka sa ma yaron ka Muhammadu. In Kasimu ne, ka sa Kasimu. In kana so ma kai ka jera musu duka sunanka, Anas na farko, Anas na biyu, Anas na uku, gidan duka Aus ibn Aus. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sira da aminci Allah su tabbaka da gare shi, kala ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal jum'a. Rane kun da fi rane kun duka fifiko shine ranar juma'a. Fa akthiru alayya min as-salati fihi. In ranar juma'a ta kai, na gama ku da Allah, ku yawaita min salati. Salatin da aka ce ku yi na ranar juma'a, ka ku yi wasa da min salati ranar juma'a. Fa in kamar sabai sun tambaya manzo Allah, yaya za mu ta maka salati kuma ranar juma'a? Yace fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Duk wanda ya min salati, she an kawo an nuna min wani jikan wani cikin gari kaza lokaci kaza ya maka salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya manzo Allah salati yau, an je Madina an ga da manzo Allah Yusuf ko Arab ko Tanko ko Ali ko wane ne daga Kumashi Ababu masallacin Daru Hadis, manzo Allah ya maka salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wurin maima manzo Allah salatin nan introduction ne, ana introducing ka, ana nuna da manzo Allah. Manzo Allah ce ma'rudatun alai, ana zuwa da salatin a zo a nuna min. Sabai shi suka ji sabuwa sabuwa, menene sabuwan? Suka ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta? Wani ruwa ya ce wa qad aramta, domin in ka gance arimta da aramta da bambanci, akwai bambanci, akwai bambanci. Wani ya ce kuma ya Rasulullah, qila balita. Manzala ya za a nuna muka salatinmu wa qad arimta ko kuma balita? Manzala bayan an bisa ka, mun san duk wanda aka bisa kuma ya rube kashi duka ya dudduge ya zama turbaya, kai ka gaya mana. To manzo Allah wanda kuma yayi wannan an saka shi cikin rami ya mutu bai magana, magana ya kare, ya rube, kashi ya zama abin da ya zama, nama ya zama abin da ya zama, duk abin da zai zama ya zama abin da ya zama. To ya kuma da zo ana magana da kai, ya ce to ku ji sabuwa kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah Tabaraka wa ta'ala harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya.
Allahu Akbar.
Inna Allah Tabaraka wa ta'ala harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Allah ya aramta ma doron kasa, ita wannan kasa da kuke gani tana raga-raga da kunna, Allah ya ce mata haramun ne ki taba annabawa da manzanni. Sai sa mu yanda kuka samu haka muke ciki, su manzanni kenan, su annabawa kenan.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi
To kai zo ka gaya muna, kai gaya muna in ka mutu baka mutu ba, ko kuma gaya muna kamar in ka mutu mu zo mu buɗe, da ka ga mamaki, da she gidanka su yi kuka har. Amma shi ka ji mutum ya buɗe baki cikin ababu yana cewa wai waliyai sun fi manzanni. Hankalin kowa kwance, ba komi ba ne. Ai wanga shine babban bala'i. Irin wanga magana na rasa da Allah na me anto ya fi irin wanga magana, me wanga magana albarka. Wallahi na ransa muku da Allah, me antuwa wanda ya wanga magana, me anto ya fi shi albarka.
Allahu Akbar.
Ya fi shi albarka. Domin me anto ko bai san komai ya san darajar Nana. Ba ran da zai ce wani cikin kuma shi ya fi Nana. Ka gani ko? Ashe ya san darajar wani na gaban shi. Amma kai don ka zama kasurgumin mushriki, kasurgumin dan iya shege, kasurgumin kafiri, haka buɗe baki kana cewa wai annabawa suna addu'a suna shakka. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Duba, an ɗauki manzan Allah aka yi Isra'ul Miraj da shi, ya kai gaban Allah. Sama duk halittar sama shi suka jinjina da manzo Allah. Annabawa duka suka jinjina manzo Allah. Ya je gaban Allah, Allah na ba mu labari ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Har Allah ya ce fakana qaba qausaini aw adna, sannan me? Fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a. In ba ku da hankali, afatumarunahu ala ma yara.
Allahu Akbar.
Fa auha, an ɗauko shi tun daga Makka, ku kuma kuna zaune ana wauta kuna ji. An ɗauko manzo Allah daga Makka fa. Allah na iya magana da wanda ya ga dama, inda ya ga dama, da lokacin da ya ga dama. Amma kan manzo Allah ce Jibril je ka ɗauko mishi. Jibril ya ɗauko manzo Allah, ya ce kawo mishi, ya kawo shi sama na bakwai, ya kai wani wurin ma suna tafiya, she Jibril yayi baya. Manzo Allah ya ce ka ɗauko ni tun daga Makka ka kai nan kana ja da baya. Ya ce kaga inda na kai ga, kaga inda nake ga, nayi wasa na taka guda, ko kuma kaga Mika'il, Israfil, mala'ikan mutuwa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Tafiyar mu duka, duk inda kaga mun taka, Allah ya ce mu taka. Ba mu karambani, mu mala'ika la yastakbiruna an ibadatihi, ba mu girman kai, ba mu karambani. In an ce mu saya, mu saya, mu taka, mu taka. Yace inda Allah ya ce in na kawo kan saya kenan, in na taka ɗaya na ƙone. Sai ya ce ya za? Ya ce tafi kai da Ubangijinka ku yi magana. Sai sa inda manzo Allah ya kai ya taka nan, ba abin da ake ce ma halitta ya taba kai wurin nan, ba halittan da aka yi kai wurin. Ya je siya tsakanin maganan shi da Allah, she shi da Allah, ba wanda ya sani. She an kai kiyama ma wani za a san wani abu. She ka ce ba wanga bawan wai wani waliyi na zaune gida mai kashi, mai boli, wanda coronavirus ya sa yana gudun coronavirus, yana sa nose mask, wai shin gai bai shakka, amma irin wanga bawan na shakka. Kai arni ne,
Akbar.
mushiriki. Ka tuba ka ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace inna Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala harrama ala al-ardi, ya haramta makasa an ta'kula ajsadal anbiya'i. Bani da manzannin duka kasa ta yi guntu ta taba mu. Akwai shuhada wanda aka bisa su, shuhada ba ma waliyan banzan kun gaba, wanda suka je fagen yaki, suka je suka yi yaki, aka bisa su Uhud. Aka samu wani ambaliyan ruwa daga Uhud, da aka tafi ya bubbur makaburbura, sai aka ce bari a fidda su a sake bisa su. Malumma na ba mu labari daga mamlaka Madina, manyan malumma aka tafi da don ba su ƴan kwamacala, ana neman da suka nasu ne. Aka tafi an fidda wa'annan gawarwakin nan, su Hamza da su Mus'ab bin Umair da su Anas ibn Nadar, mutane 70 da suka mutu nan, wannan bigirin nan an fidda su, jini na gudana jikinsu kamar yau aka kashe su.
Allahu Akbar.
To kai yanzu mu je kabarin shehunka, yi karama yau, kabar mu je a tono shi, shahannan da suka mutu duka a tono su, mu ga ya za kare wani bi. Allah ya gaya. Rawahu al-imam Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wa sahaha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. النبي محمد صلى الله عليه وسلم akwai ranar da ya tara sahabbai ya ce kun ga salati da Allah ya ce ku bini nan, man qala ina yasma'u nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. وين سنة وابعثه اللهم, ما الله bai kara ba, ya kace kara? Kaga shi ma bid'a ne. Yasa kaga malami zai yi bayanin abin da manzo Allah ya faɗi, shi kuma kara wani salo shi ciki, wa ya saka? Ba maganan babanka ba ne balle kai wannan gyaran, ba maganan garin ku ba ne. Larabci yanda aka shirya shi, yi shi haka nan. Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. وبعثه الله وبعثه مقاما محمودا، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدت حلت له شفاعتي يوم القيامة. Addu'an da muke yi lokacin da aka yi kiran sallah, ma Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma Was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda. Wannan addu'o'in nan da ake yi, na san da aka kira sallan ga wani su yi wanga addu'an sunna ne. Kana gama wannan addu'an da manzo Allah ce duk wanda bayan da aka yi wanga abin, yayi wanga lamarin, sa'annan kuma yayi wanga addu'an, yana gama wanga addu'an ga she mini salati, manzo Allah ce hallat lahu shafa'ati, shafa'a na, ceton da zan yi in sa mutane gidan aljanna wanda Allah ya bani. Kana salatin kana ciki, magana ya kare.
Allahu Akbar.
Eh, kana ciki.
Sallallahu
Duk wanda ya manzo Allah salati, kiyama an riga an sa sunanka cikin wanda manzon Allah zai sa su gidan aljanna. Wani salati wanda ya fito bakin manzo Allah, wanda ya ce kulu, da shi ake. Domin da aka tambayi manzo Allah kaifa nusalli alayka, shi ya ce kulu. Da yayi ya ce a'a, ku duba dabaran da za ku yi duka da iya magana ku min amma bai haka, ya ce kulu ku ce. Yasa naka mun bar maka, na manzon Allah ya ishe mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani bawan Allah sunan shi Tufail, baban shi ne Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab. Shi yasa Tufail dan Ubay ibn Ka'ab. Rana ɗaya shi ya ce ma shi yaron sa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muke tare da manzon Allah ya kasance idza dhahaba thuluthal layl, idza dhahaba thuluthal layl, da muke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in wato dare kashi biyun uku ya tafi, in kashi biyun uku ya tafi, ga abin da manzo Allah ke yi. Sai manzo Allah ya tashi yana yi kuwa cikin Madina, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane sahabbai, uzkurullah, ay qumu, ku tashi ku ambaci Allah, ku tashi ku ambaci Allah, uzkurullah, ku tashi ku ambaci Allah. Lafiya ya ce ja'atir rajifa tatba'uha ar-radifa, ku tashi, ku tashi, kuna kwana, ku tashi. Ja'atir rajifa tatba'uha ar-radifa. Yaqulu Ibn Abbas kan wanga, wato wanga bayanin ar-rajifatu war-radifa, Ibn Abbas ya ce ar-rajifa an-nafkhatu al-ula, ar-radifa an-nafkhatu ath-thaniya. Ar-rajifa shine an-nafkhatu al-ula, busan na farko, busan farko da mala'ika zai yi shine ar-rajifa. Na biyun kuma shine me? Ar-radifa. Shi yasa manzo Allah ya ce ja'atir rajifatu tatba'uha ar-radifa. Sai manzo Allah ya ce musu ja'al mautu bima fihi, mutuwa ya zo, kuna kwana ne, mutuwa ya riga ya zo da abin da yake zuwa, da abin da yake zuwa da shi. Ubay ibn Kab da manzo Allah ke wanga abin, Ubay ibn Kab ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, inni ukthiru salata alaik fa kam aj'alu laka min salati. Manzo Allah, ina yawan maka salati, yawan maka salati shine ya kai Annabi Muhammad, ina addu'a, addu'an nan na zabi wani yanki cikin addu'a na ina maka salati da shi, bi ma'ana cikin ibada na, addu'o'in da nake yi ina maka, ba problem ina yi. Amma yau ina son tambaye ka, kam aj'alu laka, nawa ne zan yanke cikin addu'a na gaba da in zan yi addu'a nawa kake so in maka? Manzo Allah ce ma shi ita yi wanda kaga dama. Sai ce to manzo Allah zan baka shawara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ce manzo Allah to ga magana na, qultu ar-rubu'u, to da zan raba shi huɗu, she in baka guda. Shi manzo Allah ce ma shi ita, amma fa in zitta fa huwa khairul lak. Rubu inda zaka bani nan yayi, amma ka kara yana da alheri, ya zama ka babban alheri. Shi ce a'a, ya zama alheri. Manzo Allah ce eh. Shi ce ya Rasulullah an-nisf. To yanzu in dai addu'a, in na zauna zan yi addu'a, kamar lokacin da nake be zan yi azkar. Ka san kana ka kebe wani lokaci zaka yi addu'a ko kuma zaka yi wani azkar. Shi ce to manzo Allah in na kebe, in misali zan yi addu'a na 1 hour ne, 30 minutes salati zalla, 30 minutes kuma me addu'a. Shi manzo Allah ya ce oh, alkhairi ne, yi abin da kaga dama, amma ni manzo Allah ina ga maka in ka kara ma babban alkhairi ne gare ka. Sabai suna fahimta yadda manzo Allah ke magana. Shi ya ce to manzo Allah zan raba shi uku, in maka biyu, yi maka ina guda. Shi manzo Allah ya ce yayi, amma in ka kara alkhairi ne. Shi ya ce to manzo Allah tunda ka ce alkhairi ne, ka buɗe bakinka ka ce alkhairi ne, in na zauna zan manta da kaina sam sam sam, in ta Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Manzo Allah ya ce to in dai wannan zaka yi, buɗe kunninka ka ji, idan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhanbuk. In ka zauna ka manta da kanka da wahalhalunka da bukatunka gaba ɗaya, she ka ta min salati, ka ta min salati, duk abin da ke damunka duniya Allah zai isa maka duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Zunubanka kuma Allah ya gafarta su. Akwai ni riwaya da ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan ga ya ce qala rajulun, wannan namiji ne ya ce da Annabi Muhammad, ya Rasulullah, ara'aita in ja'altu salati kullaha alayka, salatina addu'o'ina in na doki packaging duka na dibiya kanka. Manzo Allah ya ce idan yakfika Allah ma ahammaka min dunyaka wa akhiratika, abin da kake nema duniya duka Allah zai isan maka, Allah zai shiga gaba ya biya maka buƙata, kiyama a saka gidan aljanna. Kisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya zauna wani bigire ko wanda suka zauna wani bigire ko bezi ne ko office ne wurin zama, she kuka yi fira kuka kare ba ku tuna kun ce Allahumma salli ala Muhammad ba, kiyama she ku yi da na sani wannan zama.
Ayyo Allah.
Duk wani zama da kuka yi, she kuka yi fira, kuka yi fira, kuka yi fira har kuka tashi, manzon Allah ya ce illa kana tira, tira ko ya kasance hasratan wa nadama, ya zama nadama. She in ka kai kiyama zaka ga waɗanda suka ta salati abin da za mu kace a a a ya aka yi ni ban yi ba, she ya zama ka da nadama. Shi sa ko yaushe in ka zauna, ko da yaushe in kun zauna ya ku bayan Allah, da ka fara Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. In kuma an gama za tashi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. In an manta wani ya ce don Allah mu yi manzo Allah salati, an manta salli ala nabi, mu yi manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin nan shi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kuma kowa zai nashi ne. Mun gane ko? Kowa zai nashi ne. In kana neman buƙata duniya da lahira shortcut, kai manzo Allah salati ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
In zaka je neman visa akwai problem, in manzo Allah salati ya kare. Kun ga abin da ke da ban mamaki da salati, ana iya ce maka in ka ce hasbi Allah kaza zai maka, in ka ce la haula kaza zai maka, in kai kaza kaza zai maka, in ka ce kaza kaza. Amma salatin manzo Allah yana kowane kwana ne. In kana son kai addu'an buƙata gaba ɗaya ya biya, yi manzo Allah salati. Addu'o'i na kowanne yana da nashi, wanga na da kaza, wannan da kaza. In kai wannan kaza, in ka ce astaghfirullah kaza, astaghfirullah, astaghfirullah kaza, in ka ce subhanallahi wa hamdi kaza, in ka ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan kaza, in ka ce ya hayyu ya qayyum kaza, in ka ce hasbi Allah kaza. Amma in ka ce Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad, ka gama duka baki da ka sa kaza.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan in kai addu'an kuma ka kare, Allah bani, Allah bani, Allah bani, ka kare shi ka tashi, to addu'ar na sai yayi haka. Lafiya, she ka ce Allahumma salli ala Muhammad, she ya kama addu'an nan, ya kama shi nan, bai sayawa she gaban Allah.
Allahu Akbar.
Yasa yi ma manzo Allah salati shi ke kai buyan bukatan ka wurin Allah. Domin manzo Allah shine ambassador Allah. Baka iya ka shiga wurin Allah shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kiyama ma ba iya zuwa gaban Allah shaida manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Annabi Adam ya ce nafsi nafsi, Annabi Ibrahim ba kai magana Allah ya ce eh amma nan nafsi nafsi. Kai Annabi Isa ya ce ni ma nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi. To ya za ya ce ku je wurin Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa an zo wurin manzon Allah, manzon Allah ce ana laha, ana laha, yau gana wani, yau gana wani, me kuke so? Ikon Allah. Kiyama, kiyama mutum ya buga ƙirji ya ce yau nawa ne, ya je gaban Allah ya yi sujjada, ya jinjina, ya jinjina, sha ce mai tashi, yi magana a saurari, faɗi abin da kake so a baka. Sa'an nan wanda kake son filin ga duk ya samu rabo, gaya muna mun baka shi ya samu rabo.
Allahu Akbar.
Ya ce ummati ummati, sai Allah ce to shikenan za mu nuna da mutanen duniya yadda kake gabanmu. Je ka shiga cikin al'umma ka dabi adadi kaza, dubu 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 dubu, ka bi ta nan ka shiga da su ƙofar gidan aljanna bigari hisabin wala iqab.
Allahu Akbar.
Don Allah wanda za masa wanga ka bar shi kana bin wani.
Sam.
To kaga wai in kunni ya ji gangan jiki ya sira, in kunni ya ji gangan jiki ya sira. Kuma kayi wanda ya nuna maka tare duk wani gwanin malami wanda ya iya larabci manzo Allah ya fi shi. Duk wanda ya san amfanin wani kalma manzo Allah ya fi shi sani. Shi yasa ku ƙyale kowa ku kama manzon Allah. Yasa akwai wani malami da zai buga littafi, zai wallafa littafi, she wani salati mai ban sha'awa. Ya shirya, ya shirya, ya zana su ga su kalmomi malam ka gansu kamar an zana su da taddawan zinariya. She kwanta yana kwana, yana cikin bacci she mafarki.
Malam da ya zabura lafiya ya ce na a ɗauko min littafi na. Sai aka ɗauko lafiya, ya ce salati ne manzo Allah na shi nake son share, shi share duka. Sai aka ce malam ya ka share kalamai masu kyau? Sai ya ce na yi mafarki na ga manzon Allah, manzon Allah na tambaya na da ni da kai wa ya fi wani sanin jera kalmomin min salati? Da ni da kai wa ya fi wani sani? To kaga wanga mafarkin ga ba wai wani shari'a daban ya zo ciki ba ne, ya zo ya tabbatar da abin da ya zo ne, ya share ya ɗauko salatin manzon Allah ya zo ya kafa. Shi yasa bayan Allah mu yi ƙoƙari hatta tafiya mu cikin na sunna mu ajiye karambani mu na jujjuya kalmomi. In manzo Allah ya faɗi wani abu, ajiye naka ka tabbatar da nashi. In nan ga akwai yadda manzo Allah ya yi ƙoƙari, in wurin muqaddima akwai yadda manzo Allah ya yi innal hamdalillah, ajiye naka kai ne kai na manzo Allah. Ba mu ce naka laifi ko a'a, wannan muqaddima ne ka iya kai, amma in dai akwai na manzo Allah, in kana da wayo ka ajiye naka ka ayi na manzo Allah, domin ba abin da manzo Allah yi in kai ba za ka samu lada ba. In ka ce alhamdulillah ka ɗauko wasu kalmomi kai ya alhamdulillah da shi, to na tabbatar kai ma ka tabbatar ba wanda ya iya jinjina ma Allah ya kai manzo Allah. Shi yasa in ya ce innal hamdalillah babu shakka ƙarshen magana kenan. Shi yasa wanga shine nasiha na zuwa gare ni da sauran al'umma duka baki ɗaya. Abin da sa muku ga karatu, mutane na da damuwa da yawa. Malam abu kaza na damuna, abu kaza na damuna. Wani ya ce malam a kafa muna tentin ga juma'an ga mu samu ko mu ma mu abin nan. Kaga gashi nan in ka duba waje malam ga tentin nan malam, ka ce ana buki, ba buki ba ne, sallan juma'a ne.
Allahu Akbar.
Ka ce ana fati, ba fati ba ne, sallan juma'a ne, ba NPP ba ne, ba NDC ba ne, Ahlus sunna wal jama'a ne.
Allahu Akbar.
Ba an kafa tenti ayi rawa ba ne, ba an kafa tanti ba ne a zuwa ce na na na, ba an kafa a zuwa ce John John, an kafa ne a ce qala Allah qala Rasul.
Allahu Akbar.
Kai kanka ba shan ce maka akwai alheri ba. Ce sa na gama ku da Allah, akwai sun yi alkawari ba su zo da shi ba, wa'ansu kuma sun yi sun zo da shi. Kaga gashi na an kafa su baki ɗaya, wanda kuɗin shi ke ciki ba sai an gaya maka abin da zai samu ba. Shi sa na gama ku da Allah, ku yi iya gwargwado. Wannan tentin nan guda duka 1300 Ghana cedis, 1300 Ghana cedis. Gashi nan mun kafa wuri yayi ban sha'awa. Sannan na san yanzu haka ana rana wa'ansu na karkashi sun samu nasuwa, wani ma ya buluna cewa kai abin ya kyau, shi ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya. Wa kenan? Kai da kai ake, da ku wanda suka ba da kuɗi da ku ake. Wani ma ya ce malam ni bayan kaza na jiwo ana yin shi ana yi. Shi yasa sa naka ciki, in baka sa naka ciki kan bakin ka kai shiru ko kai addu'a. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Shi yasa bayan Allah ga tantuna na Darul Hadith gashi nan, wani buƙata kuma ya kama in ka zo muka ga kana da nasuwa, kana da nasuwa ba mai barna ba kai, sannan ma ba kuma mai tonan baki ba. Mun gane ko akwai masu tonan suka ga ya zo she zo ya gani ko an bashi ko ba baka. Muka gane ka zo kai wannan ne, she mu ki baka don ka je kai abin da za ka yi.
Am.
Rayuwa na kabiya na ana son yin abu don ka yi magana, to na yi. Ana son in zo duba duk wanda ke ce ya ban ganka ba, ka ce na kai ke bani lada, ka tambaye shi kur ya baka zo ba, shi ka ce in na zo kai zaka bani lada. Duk aikin da manzo Allah da Allah suka saka, kaka yadda dan adam na interfere cikin wannan aikin da rayuwarka. Amilatun nasiba. Shi sa lamarin wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. In za ka wuri ka sarkake zuciya ka tafi inda ma kowa bai damu ya tafi ba, yi wanka na za ka wani ne abu kaza ya same shi wanda ba a damu da shi ba a ganka wurin. Amma na kuma sawa shi ga an sa manyan riga za shi shi ma ya ce Alhaji wani ya zo, Alhaji wani na da kafa ba kafa ba kai, ba kafa ba kai, kiyama da kanka za ka zo.
Am.
Allah kare mu baki ɗaya. Shi yasa wanga aiki da muka sa muke aikatawa, to muna roƙon Allah wanda suka riga suka gabatar suka taimaka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Gashi muna cikin masallaci ga sunan ba aiki da ke da muhimmanci kai sadakatun jariya.
Amin.
Wallahi yanzu aka Sheikh Tawfik ya rasu, Malam ya Musa ya tafi, Malam Bakar Sise, Liman Malam Yahya sun tafi, amma ba abin da yanzu yake kai musu lada kai masallacin ga.
Allahu Akbar.
Eh, malam ga wurin zaman sa, Sheikh Tawfik ga wurin zaman sa, Malam ya Musa kuma shi ma ya zo ya zauna nan, ya zauna nan, Baba Yaya kuma ga wurin da sai yake sai yana ba da sallah. Yanzu kun ga bigirin ga duk baki ɗaya, Ina muku bayanin ga suna kuka kowane rana in lokacin zaman ya kai, in ba gansu ba shi kasa yayi kuka.
Allahu Akbar.
Dalili kuwa, lokacin da Allah ya tafiyar da Fir'auna, shi ce fama bakat alaihim sama'u wal ard. Sun tafi, sama da kasa ba su kuka ma. Ashe wanda kuma yayi imani, sama da kasa na kuka don ba shi nan.
Allahu Akbar.
Shi yasa na gama ku da Allah, ku yi aikin da ko ƴan wayanku ba su tuna da ku ba, kun riga kun tuna da kanku.
Na'am.
Akwai wani ya ci kuɗin ya manta da kai, kana duniya ma gulma yake maka, wanda yake maka gulma kana duniya, wanda yake sa ka damuwa kana duniya, in ka mutu ya tuna da kai. Shi yasa yi ma kanka gabanin ranan da mutuwa zai zo. Shi yasa na gama ku da Allah, tentin nan 1300 Ghana cedi, 13 million. Cire ka ba Allah, cire ka ba Allah. Sadaqatun jariya. Idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin. Sannan ya ce mai sadaqatun jariya. Kaga gashi nan, gashi nan, wayannan sun gina wanga fankan ga wani ne, fitilan ga wani ne, tasin ga wani ne, POP ga wani ne. Ko da bai komi ba, yanzu haka da mun shigo muna yi ana bashi lada. Wanga Asante ce sa umpe waya upe diyan. In baka son wan cikin lamarin ibada, me kake so? Sai dai in ka zama maye. To Allah kiyaye mu da maita. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kada ka gwama sa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Da mun gama, muna gama sallah za mu yi daura aure guda biyu. Shi yasa muna roƙon Allah kuma ya karɓa muna. Allahumma arina al-haqqa حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.